Shine nukta ta farko. To danna mana abin da muke da shi na gaba mu gani.
Da farko gabatar mana da sunanki.
Sunana Habiba Halidu.
Habiba Halidu, gashi nan na zo na same ki cikin wani yanayi mara kyau. Idanuwanki duk baki ɗaya sun kumbura, kuma to ya kumbura. Kin fita cikin hayyacin ki kan baki bace. Me ya faru?
Eh, ni da mijina ne. Jiya ya zo ina daki ina magana, shi ya shigo. Wai ni da wa ke fira kan phone? Shi na ce wai ni da wani abokina ne. Shi kenan shi ya fara duka na kamar mace aure by this time. Kina cikin daki na kuma kina fira da namiji. Shi ya fara duka na. Eh, tun da ma ya tun ya suspect kamar abin da ke faruwa kenan.
Kin ce ya je ya same ki kina fira da namiji, da hakan ya faru?
Eh, namiji ne da shi ke fira kan phone na, amma ba komai na ba ne, abokina ne. Kuma na through Facebook ne muka gan juna muke fira. Kuma cikin ababen da yake mini nan nawa ne cikin zama na feel lonely, shi na je kan Facebook, shi na gan friends request, shi ni da shi muka fara fira. Sarar da ma muke fira da guy, shi guy ke tambaya na kamar, "Ah, kin yi aure?" Shi na ce eh. Shi ma ya ce bai da shi kamar na. Shi na ce na aure, na da yara fudu. Shi ce to she by this time me kike yin nan ga? Shi na ce ba komai ba ne, ina dai bi da wani dai ni da mai shi mu yi magana. Shi ya tambaye ni lafiya. Shi na ce oh, ga abin da ke faruwa ni da mijina, like ba fira ba komi kuma ƙananan fada isa ni je suna bidan wani dai ni da mai shi mu ta fira, ba komai ba ne.
A shekara nawa ke da mijin nakin nan kuka yi aure?
9 years ke na da shekaran gashe shekara 10, 10 years.
Yara nawa kuke da su?
Yan kuri yara fudu.
A cikin shekaru 9 ɗin nan, ya halinsa yake? Mai dukan mata ne ko dai menene kika ga ya canza a cikin wannan tafiya da yake ya kai ga har ma da duka da sauran? Dama mai dukan mata ne ko menene?
Eh, da dai da muke bin juna, shi yana saran duka na, in dai ya gani da wani muna fira, ya zo ya yi fada. Wani bi ma mazan wasu da suke approach na tam da bai aure ni ba ke ya buga su man kuma. Amma da muka yi auren ga tun na ce almost 9 years nan, cikin shekaran da ya wuce gano wanga abu ya fara kuma. Da ya fara duka na wai na fita ban zo da sauri ba saboda shi yariya ta ji ta sha perfume, ya buga. Aka yi magana, magana ya gunta tukuna biyun ga kuma da ya fara wai ya ji ni da namiji na fira a kan phone.
Gashi nan dai ga abin da ya faru miki. Na miki tambaya ɗazu, halinsa kenan yana yawan dukan ki, kuma me yasa ne baki faɗi ma ƴan uwayenki ga abin da ke faruwa? Me yasa kika saura a cikin wannan lamari? Wani ya ce ga abin da ke faruwa, wani abu kaɗan miki duka amma kina cikin, me ya faru? Me yasa kike zama a cikin wannan auren da yake kullum an duke ki?
Eh, farko nan in yayi aka ja kai magana, manyan da suke zama suke magana, she su ce ba komai ba ne, yana so na ne, inda bai so na abin shi, abin na bai damun shi ya buga ni. Yasa ba komai ba ne. Aka dai suka faɗi ba komai ba ne, don yana so na ne, yasa in yi hankuri albarkacin yara, in yi hankuri in zama, in yi hankuri in zama.
In aka je sulhu, na san ire-iren hakan ana zuwa sulhu su da yawa. Kwanakin nan da abin ya faru kun je wurin manya an yi magana, kuma da aka magana me aka ce miki?
Eh, da muka je wurin manya sun yi magana suka ce in yi hankuri. Magana da suka yi kenan wai in yi hankuri, in yi hankuri, duka fushi ke kawo wannan. To fushi ke kawo wannan nan hankuri shine na wanga kuma da ya faru sakaran jiya ga kuma ne. Shi kuma wai fushi ne ya ji ni ina magana da wani kan phone. Yasa ya bubbuga ni ya bata mini fuska aka.
Yanzu maganan gan na ya kai kun kai kun ba hukuma ko me kuka yanzu?
Eh, mun je DOVVSU, she suka bari muka suka ba mu report, suka zana statement, suka ce mu je hospital. Sa mun je hospital kuma sun duba mu, sa yan DOVVSU na sun caliye da ran Laraba she mu zo. Amma yau na she sun ce wai bayan statement sun karɓi number shi sun call shi.
Kafin mu fara wannan hiran kin nuna min damuwa irin hali da kike ciki na wannan aure.
Wani irin hali kika sa yanayinsa ya sa ki a ciki? Akwai damuwa, akwai rashin ciyarwa, menene damuwan?
Wannan yana nan da yawa tun da na ya aure ni farko, dokan cikin farko ya fara iyaye wannan ma she ce wai shi ya yi aure kara magana da yawa, amma bayan wannan kuɗin abincin ya gan dama yake bayarwa, kuma sallama ya fita bai sallama ya ya saboda wannan ma ya ga wani lokaci ni ma na fita ma ko sallama ma ni ma ban yi, kuma bai kula da ni kan da ya kamata. In dai wani abu ne da yin magana shi ce kamar ni na samu ma. Kuma ƙarshen magana mu ma farkon da aka yi magana batun ciyar da ni da su ababe da malami ya ce wai in bai bani ba ba komai, in dai ina da wani dafan aji, kuma ya san ban aiki. Aikin da nake yin gida dai nake manage nake aiki. Amma duk da wannan yana yin ababe da yawa. Wani bi man aifu ya ce kamar wai shi bai yi shirin ciki ba, in riƙa cikin. Yaya nan da ke zaman ga ya ci mini shaida. Yariya na na ƙarshe na fudun ga da na yi ciki, wai ya duba situation na bai fi in aifu yanzu ba. Isa aka kuwa ya ƙyale tun 1 month har 9 months. In da ne hospital na sallame shi bai tankawa. Tamun da aka bani jin aifu she na kira step mother shi ta zo, ga ta nan gani nan. Na ce ga abin da ke faruwa. She ce shi ba aka ba ne. Ba nufin aka nan ba na mai na zo na sallame shi wani bi na fita kafin ya duba na wuce. Shi na ce abin da yake cikin kenan maganganu yana da wasu maganganu na nan ma ban tama ma na yan faɗi ba.
Yanzu gashi na abin da ya faru, magana na wurin police. Ko me aka yi, kina son a yi sulhu ki koma ko menene magana?
To, ni dai already shi da kanshi ya tun ya faɗi jiya da magana ya faru da na kira yayana. Yayana zai buga ƙofa ya gamu da shi waje, ban san magana da suka yi ba. Amma da ya shigo shi ce maganganun da ya je yi da yayana naka kare. Auren ya kamata a kashe. Kuma ya yi maganganu da yawan da auren ma ban zama cikin kuma. Don ya yi magana wai yaran nan yana shakka yaran ba yaran shi sa yaran ma suna kusa da shi ma yana shakka. Shi ni na ce mai ni ban da magana dan fada, amma anyan da dai bi ya duba kamar yaran nan sun zama nashi, yana da iko ya yi komai duka. Yasa faɗin gaskiya auren nan dai ya fita raina, kuma ba don saboda maganan ga yau nake ce auren ya fita raina ba. Na saba yi mai wannan magana kamar ban jin daɗin zama ni da shi, amma bai taba kullum ma ya tambaya me yasa ba. Yasa in dai yau ya zo ya gani da wani ma muna fira kan phone ya doki aushi ya buga ni, kuma ina faɗi yau tsakanina da Allah da kwanciyar kan bari da wata rana dan kwanta kamar shi ya bari na je na yi wannan abu, in ba haka ba ban taba zama ma yin tunani kamar na je ma je na fira da wani ba, kuma na bari ya sani ya ce karin kara in bile mun shi wannan. Yasa auren nan kan da yi dai a bar mu duka mu san zama don ya threat na wai na yi wasa ya kashe ni. Yasa ide a duba ya so kan da lafiya dai zo ba ya duba yaran shi, ya so ni mai zama na. Maganar da.
Mun gode sosai.
To, malam mun ji zancen ta dai, na yayan kuma na gefe.
Na
Na wanta namijin.
Yana gefe ko?
Eh, na je gefe.
Oke, ka ajiye shi gefe.
Eh, in kana so Shehu sa maka.
Eh to yanzu ya kamata mai ta'aliki ne kan maganganunta da ta faɗa kamar haka.
To.
Na farko, kaji ya ce ya same ta tana fira da wani.
Eh.
Haka ne?
Na'am.
Sannan na biyu, ta ce wannan da take fira da shi abokinta ne. To ba mu sani ba, mace tana iya abokantaka da namiji? Ban sani ba sarki ko ya fahimce ni.
Na fahimce ka sosai, na fahimce ka.
Namiji.
Na'am.
Ka lura?
Sosai. Na'am.
Eh, wata rana labari ke kawo labari.
Na'am.
Na zo Lagos, na gama abin da nake yi. Na zo zan hau jirgi zan dawo Kaduna. To sai ga wata baiwar Allah, ka san Tunda mu karantarwa muke yi kuma social media, to duk wanda baka yi tsammanin ya san ka ba ma ya san ka.
Ya san ka, haka ne.
Kuma dole akwai salihu da akwai duna zalika. Shi yasa nake ce ma mutane su yi haƙuri in sun ga wasu sun matso mu, koda suna ganin ba mutanen kirki ba ne, to ba kyararsu da hantararsu ya kamata mai ba, sai mun ji me ya zo da mutum.
Sosai.
Ka lura?
Na'am.
Idan za mu ce ba za mu yi alaƙa ta karantarwa ba da kowa sai mutumin kirki, to ai karantarwar da muke baki da amfani ai. Ai wasu saboda ba mutanen kirkin ba ne muke so Allah ya shirye su dawo su zama mutanen kirki.
Kirki. Wannan
Shine dalili. Ka lura?
Na'am.
To sai ta zo ta same ni muna tare da mutane ne. Da ta zo ta same ni muna tare da mutane. To a irin wa'annan guraren da za ku ga ba yankin ku ba, to dinda kaga wani mutum da yare irin naka ko da shiga irin naka, kakan yi haba-haba da shi. Sai ta zo ta same ni ta nuna min sani, kuma ta ce da Allah tana roƙon in ba ta namban waya ta, sai na bata. Da na bata namban waya ta, sai da ta gwada a gabana ta tabbatar da cewa nambobin na yi. So na dawo garin Kaduna nan, sai ta bugo min waya, sai ta ce tana so za ta zo gurina.
Eh.
Ka lura? Ita ta hau jirgi daga Lagos ta tafi jihar su. To ina ganin bayan kwana ɗaya biyu sai ta bugo min waya, sai ta ce min da Allah tana so za ta zo gurina ne. Sai na ce mata a'a, ai ta yaya za a yi tana mace ta taso daga wata jiha ta zo gurina? Na ce mata ai a cikin satin nan ma wani abu zai kai ni jihar da take. Ta jira in tana buƙatar mu haɗu ne, in na shigo jihar sai mu haɗu da ita. Sai ta ce a'a, ita ta fi so ta zo inda nake ta same ni, saboda watakila in zan je can akwai abin da zai kai ni, ba dole ba ne in samu isasshen lokacinta. Amma in ta taso ta zo saboda ni za ta samu cikakken lokaci na.
lokaci
Sai na ce mata to wallahi ni ko a nan din al'amura sai a hankali, ba samun lokaci ne. Sai wasu daga ƙarshe dai ta matsa sewa sai ta zo. Na yi ƙoƙarin nuna mata cewa a matsayinta na ƴa mace, in ba lalura ba, mutuncinta shine a same ta inda take, ba ita ta taso ta zo ba. To shine lokacin take so ta nuna min wai ni ba da abokai mata ne. Ƙawaye mata. Na ce a in ce ga namiji da ƙawaye mata ko ke ga mace da aika, ka san akwai matsala, sarki zaki.
Na'am. Na'am.
To kaji ta ce abokinta ne. To wannan maganan wai akwai wata abokantaka tsakanin namiji da mace ko mace da namiji, ba wannan abokantaka. Idan a kawai sarki zaki sai wata ta ce ma kana mijinta, wata ta ce ma wani wai abokinta ne. To abokantaka wace iri? Waye ya ce akwai wani abokantaka tsakanin mace da namiji? Babu. To sannan in ka lura za ka ji ta ce sun haɗu da shi ne ta hanyar lokacin da take neman wanda za su yi fira da shi.
Haka ne.
Ka lura? To in na fahimci matsalar ita wannan baiwar Allah ɗin, kuma wannan matsalar tana faruwa da maza da yawa, kuma wani lokaci hatta malaman addini ko 'yan kasuwa masu kuɗi ko masu mulki. Shi yasa mu ji tsoron Allah in mun auro, shi yasa kaga muna rigima da mutane yanzu. Saboda wallahi sarki zaki, in muka biye wa buƙatar mutane a waje, ‘ya'yan mutane da muka rabo su da gidajensu muka auro a matsayin matanmu, wallahi sai sun wulaƙanta.
Wannan gaskiya ne, wallahi.
Saboda zai zaman to ka ɗauko nauyi ne na suna da haƙƙi a kanka, amma baka da lokacin da zaka sauke haƙƙin su saboda ɗawainiyar mutanen waje. Kuma manzon Allah cewa yi wa inna li ahlika alayka haqqan, in ka ajiye iyalai suna da haƙƙi a kanka. Sai ya ce fa a'ati kulli bi haqqin haqqahu, to duk mai haƙƙi kuma ka bashi haƙƙinsa, in ji manzon Allah. A nan gurin idan ka fahimta sarki zaki, gaba ta huɗu wannan da take tana neman wanda za su yi fira da shi a cikin maganganunta, ka fahimci cewa kamar mijin ya ajiye ta amma bai da lokacinta. Sarki zaki, muna samun wannan matsalar.
Na'am.
Akwai labari dogo da ya faru. Wani abun ba ma da wasu yake faruwa ba, da mu yake faruwa. Ka lura?
Na'am.
Kuma yanzu cikin wannan Zan abin nan ɗin wannan wanda lokaci ba zai bayar ba. Akwai bidiyo da na turo maka ko mai tsawon kusan minti 20 da wani abu. Wani yana ba da labarin, ba sai ka saka shi ba, yadda ya soyayya da wata matar aure.
Eh.
So irin wannan, idan ka ajiye mace a matsayinta na ya mace, maza ya kamata mu gyara mu gane cewa matan nan suna buƙatar lokutan mu. Sannan wannan abin hatta masu addini, wallahi sarki zaki, muna samun matsala akan wannan janibin. Zaka ga mun auro mata saboda ɗawainiyar al'umma da ta addini, mafi yawanci a sanda kake gida ma baka da lokacin su. To wayannan rigingimin ba karewa za su yi ba, za a ci gaba da jin su. Da haka dan girman Allah, waɗanda suke biye da mu su yi haƙuri akan wata matsala. Idan kana nema na sanda kai kake so baka same ni ba, to ka tuna cewa ba haƙƙinka ba ne kai kaɗai, akwai waɗanda mu ma muka ajiye suna da haƙƙi a kanmu. Kuma su Allah zai fara tambaya haƙƙin mu kafin ya tambaye mu kai abin da kake ƙoƙarin sai ka ɗora mana shi na nauyi. Ka lura? ‘Yan kasuwa masu kuɗi da manya da waye suna samun wannan matsala. Eh, akwai fa wacce aka ba mu labari, sarki zaki, tsakanin ita da mijin ko fira babu. In gari ya waye sai dai in tana buƙatar abu, inda ta san zai zo ya zauna ya ɗanyi harkokin shi, sai ta rubuta mai a takarda ta aji.
Eh.
In ya zo ya
Inna lillahi. Ai wannan auren bai da amfani kenan ai.
Saboda tsabar commitment.
Mm.
Eh? In ya zo ya juya bayan takarda, shi kuma ya rubuta SSS ya bata amsa.
Inna lillahi.
Kawai an saka harkokin duniya a gaba. Wallahi akwai gidan tibin da na je na program, wata ta bugo min ta ce wallahi wajen shekarar ta 8 da mijinta ya baya kwanciya da ita saboda bai da lokacin.
8.
Shekara 8.
Wow.
To kuskuren da muke yi, ba abinci ba ne kaɗai mace ke buƙata, ba kayan sawa ba ne kaɗai take buƙata. A'a, a matsayin ka na namiji, sarki, inda ana aurar da 'ya'ya mata ne saboda abinci, da 90% ba za a aurar da su.
Sosai.
Ba wai dan ba za a iya ciyar da su ba ne a gidajensu, a'a, sai dan akwai wata alaƙa da Allah ya saka cewa a yi. Wannan irin wannan rayuwar da wannan alaƙoƙin Allah bai yarda ta yi da babanta ba ko wanta ko ƙaninta ko wani mutum, sai wanda yake akwai alaƙa ta aure tsakanin shi da ita. To ka bar ma mace waya katuwa, ga intanet, ga TV ƙato, ga kuma shedan, baka da lokacin ta, me zai faru? In ka lura akwai wannan matsalar, sannan zaka ga yaran su huɗu. Sannan abu na biyar, an ce wai yana santa, san shi yasa yake bugunta.
Eh.
Saboda haka yara idan Allah a ce wai saboda da kishi, mun sha faɗa, ga namiji in yayi yawa da mace dukkan su matsala ne. Sannan abu na gaba, ta faɗi cewa akwai damuwa da yawa a zaman auren, akwai maganganun da ta ce ba za ta iya faɗar su ba. Sannan ka ji abu na bakwai, ta ce sai ya ga dama yake ba da kuɗin abinci.
Eh, wurin ciyarwa.
In ya tashi in zai bar gida ko sallama zai mata, idan abu ne arif ya bujuru, ba shi ba ne ɗabi'arka.
Eh.
Ma'ana ana samun 2 ko 3 cikin 10. Kaso 7 in za ka fita sai ka mata sallama, amma 3 ko 2 wani uzuri ya bujuru saboda shi bata ma san sanda ka fita ma. Dan ba komai ba ne suke da haƙƙin ka sanar da su. Idan abu ne na tashin hankali ko wani problem zaka je ka warware shi ya faru. To abin da kai zaka iya ɗauka a matsayin ka na namiji, kai control ɗinka na damuwa ka je ka dawo, ba shi ba ne yadda mace. To irin wannan abu ya faru dan mace ka fita ba kai mata sallama ba, bata san uzurin da yasa ka fitar da ita ba. Dan in damuwa ce bai kamata ka exposing ɗin abun ba. Kai kana cikin damuwa kuma ka saka ta damuwa. Wataƙila kana iya zuwa sai ka je ka warware matsalar ka dawo, sannan ka bata labarin cewa sai ba gama abin da ya faru.
Haka ne?
To kaga wannan babin daban, amma yana fita ko sallama baya mata. To wannan sai ya sa maganar da na faɗa ɗazu. Dan yana fita ko sallama bai mata, to daga nan ita ma tana fita babu izinin shi. Kaga dan shi yana saba ma Allah, ba shi ba ne dalili ita kuma ta ce ba za ta ba Allah ba.
Eh.
Allahumma sai dai idan a babin lalura ne Misali ya fita, bai bar mata abin da za ta ci ba.
Eh.
Ka lura?
Na'am.
Kuma buƙata ya taso, tana buƙatar abin da za ta ci. Yanzu kaga a lokacin ya zama lalura, dole ta fita. Dan ba za ta zauna ba ta jira sai yunwa ya zo ya kashe ta saboda biyayyar aure. Kaga ba zai yi ba.
Na'am.
Sannan kaji ta ce wai yana shakka akan ‘ya'yan da suka haifa da ita ba nashi ba ne, ko ‘ya'yan shi ne ko ba nashi ba ne.
Ko ƴaƴansa ne. Na'am.
Ka lura?
Na'am.
So muna taimaka ma wajen wasu ɓannan nake irin waɗannan. Sannan abu na ƙarshe, kaji ya ce zai kashe ta. To kaga muna ba su shawara daga nan. Aure irin wannan kaga an ƙi an ƙi cinyewa, ana yin aure ne kar ka cutar ka a cutar da kai. Amma lokacin da duk ya zamanto akwai cutarwa, to tsakani da Allah a haƙura da zaman auren, shi ya fi, shi ne maslaha. Bari mu saka mana na ɗaya ɓangaren mu ji na shi yayin nata da kace.
Sunana Ibrahim Usman.
Kai ne yayan ita wannan ƴar talikan ko?
Haka nan ne, mai gida.
Magana da ta faɗi haka ɗin yake ko me zaka ce a matsayin yayan nata?
Maganan da ke nan dai haka nan ne, kuma abin da ke cikin gaskiya shi guda ne, ba wai saboda ta zama dan wana shi sa dan bi bayan ta ba. Yau muna zama mu musulmai ne, kuma zaman ta kai aure Allah ya gwada yanda da zama da mace, yanda mace ta zama da namiji. Isa su diwa kansu ishin sun ga suna samun matsala su diwa. Ina kan ce mata ta samu hankuri, ta samu hankuri, ta samu hankuri, domin zama aure akwai maganganu cikin diwa. Amma abin da ya kawo muka move further, muka kare zuciya kan gaba, yana da damuwa ka gan kaman dan wanka an yi mata haka, ba haka addini ya gwada ba. Ko da ka zo ka iske ita da wani ma, Allah dai kiyaye, suna wani abu, ba irin haka ya kamata ka yi ba, ba daidai ba ne. Shi sa da mu ya bata ma mu duka rai, kuma muna da shi na yi sani duki wange zama da shi lesson. Mu wanga magana wallahi ba mu sake magana dun da maganan nan yana da mu bi hukuma ya ja kunnin shi a bari san no law na nan gari mun ga akwai law. Isa mu mun doki magana mun bar ma hukuma, don dai muka ce da mu yashi akwai tension kasa, mu duka mun fushi, mutum ka kai komai, amma mun disa mun ba hukuma. Isa mu ma yanda muka ba hukuma da media a duba she a seek for justice, she mai zaman lafiya yau tsakanin mu duka. Don mutum baka kana nan kawo mu ka aure mace ba slave ka ba ne. Ni ma na aure da mata kenan, bayan ce na treat mata na kamar slave, na yi account gobe ba Allah. Isa mu nemi knowledge about marriage, batun aure. Mu musulmai mu zangwanen mu muna da aure wa aure ne, a nemi ilimin aure, ka nemi ilimin aure, me Allah ya ce game da aure, ka sa kanka ciki. Ba wai aure kawai for function ba ne, don shi dai sa ka aljanna, shi dai sa ka wuta. Kuma yau aure babban babban gwanga ne, ibada ne. Shi dai ibada, muna sallah ibada ne, amma aure babban ibada ne, shi zai sa ka aljanna. Isa an dai ka yi aure, nemi me batun mu yi research more about marriage before mu shiga cikin.
Ka ce maganan kun ba hukuma, gashi media kuma ya shigo ciki, kuna neman justice. To yanzu ya lamarin yake? Kuna son aka maganan ta koma wurin mijin ko menene ku naku shawara har yanzu?
Gaskiya dangane mu iyalin mu dai koma wannan dai bai yi, domin annabi ya bar mun san kaman ba aure ƙarfin shi yana hannun namiji. To akwai wani step namiji ka take bai yin a ce kaman ke da mai shi nan nali, domin ka threat matanka ce ka kashe matanka, bai ka threat family matanka ka ce ka musu zamba. Yau ana zama aure da an yi aure an zama family guda. Yau kana threat family matanka, kana threat matanka, ba bin da musulunci gwada bai sa mu batun sha'anin aure nan dai.
An yi zama na solo, kuna ganin zaman solon ba mata adalci ba ne, domin an ta je duka gashi nan alamu an buga ta sha ce ta koma ta zauna. Kuna ga wannan duka ba ma yar wanku adalci ba ne?
Eh, gaskiyan da ke cikin ba wai ba mata adalci ba. Ai kowane babba batun aure zo ya nemi a yi zaman lafiya. Isa su sun play role manyantakansu. Masha Allah daidai na, amma shi wanda ya zamana saboda shi, ko dan ce su ma'aurata biyu ne zamana saboda su ake wannan sulhu na shi edin nan, shi bai so kan wannan sulhu ba. Isa kan kamar ya zama ya zo ya zama yi magana daɗi daɗi, amma bayan wannan shi yana wani action daban. Isa bisa muka ce Annabi ma ya ce wai in aure namiji ya ce shi bai so, ba force ba. Don shi ya jiya ya open up ya ce bai son ta. Ta fa kanta ta wuce. Isa ton da ya fara haka nan kuma mu kuma ba mu goyi bayan ba wai kaman bata da wurin zuwa ba.
To, masha Allah, Shek, mun ji shi a wanta.
To, wato sarki zaki, maganan shi wanda ɗin nan na ƙarshe.
Eh.
Wanda kusan akwai wani kurakurai da iyaye ke yi wanda muna ba da shawara Allah kuma ya sa su gyara. Ita mace dalilin da yasa ba a yarda ta aurar da kanta ba sai dai wani ya aurar da ita. Wanda zai ɗauki auren ta ya bayar shi ake ce masa waliyi. Wanda zai zo ya karɓar wa miji aure shi ake ce masa wakili. To hikiman haka shine idan rigingimu sun taso wa ya mace, to wanda ya ɗauki aurenta ya bayar ya tsaya mata. Shi yasa zaka ga Allah ya rasa fanki huhun da bi izni ahlihinna, ku aurar da su da izinin iyalansu.
Na'am.
To babban mushkilar yanzu na faɗa maka cewa in ina gari da wuya a ce maka rana ta fito ta faɗi ba a zo gidana da kisan aure ba. Saboda wanda za su yi auren kafin su ba sa tuntuɓar ka, shi wanda zai bayar wa ya kamata ba, wacce za ta aura wa ya kamata ta aura. Wasu auren rakin baka ma san ta ina aka fara su ba. Sai an zo an samu rigingimu sannan ke ƙoƙarin saka ka ciki.
Na'am.
To wajibi ne ga iyalan, wato wanda suke ƴan uwan mijin, ƴan uwan matar, su waliyanta kenan, su tsaya su karɓo mata abin da yake na haƙƙi ne lokacin da suka fahimci akwai cutarwa a cikin zaman auren. Dan in ba a tsaya an yi abin da ya dace ba kuma aka ce sai an koma a lokacin da ba ta buƙatar zama da shi saboda wasu matsaloli da suka biyo ba, to ɗayan biyu zai faru: ko dai shi da yake ya kashe ta tunda ya faɗa, ko kuma in Allah bai ba shi sa'a ba ita ta samu sa'a ran da duk ya taso, to garin kwatar kanta da abin da take tsammani shi kuma yana iya tafiya lahira.
Na'am.
Ɗayan biyu za a yi.
Sosai.
Ka lura?
Na'am.
To za a yi ɗayan biyu. Maganar da ya faɗa ya ce ba haka ake a musulunci ba idan an samu matsala. Wannan magana haka ne. Sarki zaki, za ka ga ko duka da Allah ya ce a yi a Ƙur'ani yana da mataki na ɗaya. Allah cewa ya fa'izuhunna wa hajruhunna fil madaji. Irin wannan dukan da i wanda za ka kalli fuskar mace ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi qarara fito ice wala tadribil wajha, kakka da ki fuskar wa mace. Dan fuska yana daga cikin abin da yake mafi tsada a fuskar ya mace. Sannan manzon Allah ya hana, ya ce kada ɗayan ku ya kama masu su ita ta irin dukan da za a yi wa bawa. Sannan washe gari ko da daddare kuma ya sake rabuwa ya nuna yana da kowace irin buƙatar tattare da ita. Ba a yin irin wannan dukan tsakani da Allah.
Na'am.
Haramun ne, keta dokar Allah ce, ba daidai ba ne sarki zaki. Yana da kyau maza su kiyaye, ko an samu matsala akwai hanyoyin da ake bi gurin gyara matsalar. Sannan abu na gaba, maganar da ya faɗa ya ce a nemi ilimin aure. Wallahi haka yake sarki zaki. Yanzu akwai wata matsala da nake so iyaye su gyara a kanta. A nan ƙasar kuma tana wahalar da iyaye da suke ɗaukan aure su bayan. Ka san kowace matsala ce?
A'a.
A na ɗan tattauna da wasu malamai suna cewa bid'a ne, na ce a'a ba bid'a ba ne. Ka lura?
Na'am.
Idan yanzu zan auri mace ko za ka auri mace, akwatunan da ake kaiwa na kaya da atamfofi da shaddodi da kayan kwalliya da waye, in yi akwati guda 10 in ina da hali, akwati 5 in ina da hali.
Eh.
Wannan bid'a ne?
Akwati 5. Wannan na shi ba bidiya ba ne.
To sai wasu suke cewa wai yin wannan bid'a ne. Tare da cewa wannan abun fa da namiji zai yi, amfanin kansa zai dawo, domin idan aka tashi dawo da yarinya, kayan da ka kai gidansu da shi za a kawo da shi ta gidanka.
Gidansu za ka. Eh.
Hikiman da yasa iyaye ke cewa sai an yi wannan.
Kaso 10 cikin mu maza, Sarki Zaki, ba ma jin tsoron Allah sanda muke zaune tare da 'ya'ya mata. Wani zai iya maka ɗinki 12 na sababbin kaya da zai sa a shekara, amma matarsa ta yi wuta ta samu ɗinki sau biyu daga sallah ƙarama ko sallah babba. Wallahi na yi rigingimu, wata za ka ga shekarar 6 da mijin da yin aure, amma tun da ya aure ta bai taɓa ɗinka mata sabon kaya ba.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
To sai muka ce idan sun ce wannan bida'a ne, idan za ka auri mace, su kuma iyayenta su siyo maka gado da katifa da kujeru da firis da tibin bango da gara a kawo maka, shi kuma sunna ne?
Na'am. Na'am.
Idan har suna so a kashe wancan da amfanin zai koma kanka, an ce bida'a ne, to amfanin da su kuma ba zai koma kan iyayen yaran ba fa, shi kuma sunna ne? Saboda haka muna buƙatar yanzu, Sarki Zaki, a canja wannan abu. Duk wanda zai auri yarinya yanzu ya kamata a mayar da shi. Duk wanda zai auri yarinya, wannan wajibin ya tashi daga kan iyaye, wai su za su siya mata, sai dai in su sun yadda za su yi a babin ihsani. Domin rashin sanin wannan yasa ba mu gane bambanci tsakanin ihsani da wajibi ba.
Na'am.
Abin da yake asalin shi ihsani ne iyaye ke yi, sai aka mai da shi sai ya koma wajibi. Saboda haka ya kamata a canja tsarin, Sarki Zaki.
Wannan abu banda Najeriya akwai garin da ake yi ko duk ban taba jin ana wannan.
To ana yi da kamar Nijar ana yi.
Oho, to sai dai ta wannan wurin.
Ka lura?
Na'am.
Amma duk wanda zai aure a bashi zai yi kayan da kanshi. Iyaye kawai in ka kai sadaki, in sun ɗaura aure su ɗauko yarinya su kawo maka, kuma in an samu rigima, rigimar kai daga gurinka aka samu matsala, ran da ta tashi ba wai alfahari za ka yi ba ka ce ai kai kayanka ne kai ka siya. Ka tattara duk abin da ka siya kuma ta kwashe kai gaba da shi. In za ka yi wani auren ka sake siyo mu wata matar ka sababbin kayan ka saka a gida. Shikenan. In ana yin haka za a kiyaye. So maganar da ya faɗa ya ce a nemi ilimin aure. Wallahi sarki, a ƙasashenmu ne galibi kaɗai ake yin aure. Yanzu an na samu labari yanzu a ƙasar Malaysia, Sarki Zaki, irin yadda in za ka yi kowane irin abu sai ka yi karatu kafin a yadda ka yi abin ko a ɗauke ka a matsayin ma'aikaci.
Eh.
Ka san idan mutum zai yi aure sai ya je ya zauna aji tukun na zaman jirgin. Idan mace ce ko namiji an koya mata ga yadda za ta je ta yi zaman aure, in namiji ne an koya mai ga yadda zai bi ya zauna da mata.
Amali.
Eh, da wasu ƙasashe. To wannan sai yasa idan mutum ya samu karatu akan abu da tarbiyya kafin ya yi, ya fahimci abin da zai ɗauka yana da nauyi a kansa.
Na'am.
Amma mu yanzu da ake ma yara aure, kaga wata tana magana za ka rantse da Allah a garin kaɓa-kaɓa aka haife ta.
Na'am.
Duk abin da ya tashi fitowa zai a bakinta, ba ta jin tsoron me zai faru. To wannan maganar da ya faɗa, kaga akwai buƙatar musamman hukumomi in suna buƙatar a samu adadi na aure ya gyaru, to akwai maganar ilmantarwa ya kamata a shigo kuma da izinin gwamnati. Yanzu a ce kamar yadda yanzu in za a yi aure a wasu gurare sai an zo da certificate na babu HIV tsakanin wanda zai aure da wata za a aura, babu wasu cututtuka, sannan group na jini bai zama iri ɗaya ba, a ce ita AS, AS ko SS ba na sana a samu sikila.
Eh. Na'am. Eh.
To irin wannan da ake cewa sai an kawo certificate.
Eh.
To nan gaba ya kamata a ce duk wanda zai yi aure, saboda kaucewa rigingimu, a je a tura mutum wani a kafa wasu rehabilitation center haka, inda mutum zai ɗan samu wani horo da wata tarbiyya da wani training, namiji ya samu, mace ta samu, zai taimaka ma wajen zamantakewar aure akan a ce kawai alkafura da ka ake yin abin haka kawai ake yi ba tare da shiri ba ko kimtsi, kawai a faɗawa abu da ka. Dole a dinga samun matsala. Sannan kuma ya ce suna neman a yi mata adalci. Da gaske ne, mu ma daga nan muna neman a yi mata adalci, Sarki Zaki, a matsayin ta na ƴa mace.
Na'am.
Lallai yanayin dukan da aka yi, ka fahimci cewa ba a bi ka'ida ba gurin dukan, an wuce gona da iri gurin dukan. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya mana tawfiki.
Amin.
Sarki, lokaci ba zai ba mu ba, amma in Allah ya kai mu ranan Lahadi akwai Wata matsala da ta faru a Kano.
Eh. Eh, shi
Wanda yana cikin, ban sani ba ko kaga audio?
Eh, na gani, shi sa ban sakawa.
To yanzu abin da za ka yi, ka saka mana shi tukunna, sai mu ba da sanarwa a kan shi ranar Lahadi za mu yi karatu a kan sa da kuma wasu matsalolin, mutane su ji akan mai za mu yi karatu ranar Lahadi insha Allah.
Eh.
Na tambayi malamai, ba da ka na yi shi ba. Aka ce wai ana ban halin zahuya. To in ni kuma a nawa fahimta din da kuma yawancin malamai, duk abin da aka ce Allah bai haramta shi ba, to ni ba abun kunya ne a wajena ba.
Bayan ta zo ta kashe aure, ta je suka yi abin da su da wannan saurayin 'yatata, mun san tun da aurenki yake neman
Labarina.
Khadijat Muhammad ita ce mahaifiyar Aisha, kuma tsawon lokaci Aisha ta yi saurayi mai suna Usman, wanda ya yi ta hidima yana ƙoƙarin yin wub da Aishan. Har ma an rawaito shi yana cewar kyakkyawa ce mai kyan diri, ga ta santaleliya kalar 'yan birni, fatar ta kuma launin cakulat ce mai sheƙi. To amma an yi rashin sa'a, ita Aisha Usman bai kwanta mata a rai ba, hasali ma duk zakwaɗi da kalamansa na I love you da ana hubbiki hubban shadidan bai ratsa zuciyarsa ba, don haka ta ce ba za ta yi auren ba, sai dai kuma Khadija mahaifiyarta ta yi ta ƙoƙarin shawo kan Aishar kan ta daure ta yi tawassali da nagartattun halayen shi Usman da ya kamata a ce duk mace mai hankali bata tsallake ta yinsa ba. Amma ƙememe Aisha ta ce lala a kai kasuwa. Mahaifinta kuma ya goya mata baya, yana mai cewar shi kam ba zai yi wa ‘yarsa auren ƙi ko kuma auren dole ba. To amma a wannan gabar ne aka samu ƙaulani, domin dangin ita Khadija sun ce jin Aisha da mahaifinta sun ƙi karɓar tayin Usman, sai fa Khadijan ta kashe aurenta, har suke zargin kwamandan Hizba na Rano shine ya kashe mata auren. Kuma suka ce a lissafin su ko idda ma bata kammala ba, shi dai kwamandan ya ɗaura mata aure da Usman saurayin ‘yarta, bayan da suka ce ba za su ɗaura auren ba domin suna ganin an saɓa lamba. Abdullahi Musa shine maɗaurin auren Khadija, yi mana ƙarin haske akan wannan batu.
Ki ne suka haɗa baki da wannan saurayin ƴar tata, saboda ita ta matsa sai an bashi, tunda ba za a bashi ba, sai suka haɗa baki za ta kashe aure ta aure shi. Mu ba mu yadda ba, sai ta tafi wajen kumandan Hizba na Rano suka yi ƙara. Kumandan Hizba ya kira miji ina Mina ta waya, yace lalle ya sake ta. Bayan ta zo ta kashe aure, ta je suka yi abin da su da wannan saurayin ƴar tata, ta kawo mana shi gidanmu akan mu ɗaura mata aure da shi. Muka ce mu mun san tunda aurenki ike neman ki, saboda ya ji ya ce da kanwarki a ya halatta mutum ya nemi 'ya in bai samu bai auri uwa.
To amma Khadija Umar amarya, wacce ake wa lakabi da ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida, wacce kuma a yanzu ta rigaya ta tare a ɗakin mijinta, ta ce duk da wannan kace nace da ake, babu abin da ya dame ta, don kuwa sunna ta raya. Kuma kafin ta ƙulla auren sai da ta tambayi malamai suka bata fatawar cewa babu laifi auren saurayin 'yarta.
Kuma son wani abu ba da kai na yi shi ba, saboda me? Allah subhanahu wataala yana cewa wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ko haka ne ko? Yace idan za ku tambayi abu, ku tambayi malamai da suke koyi da bin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ko? Kaga ai sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zan raya. Kuma sannan na tambayi malamai, ba da ka na yi shi ba. Aka ce wai ana ban halin zahuya. To in ni kuma a nawa fahimta din da kuma yawancin malamai, duk abin da aka ce Allah bai haramta shi ba, to ni ba abun kunya ne a wajena ba, saboda me? Da fasikanci ne ko wani abu, to da haka shine zan ji kunya. Amma duk abin da Allah ya ce da manzon shi ya halatta abin, saboda haka ni ba wani abun aibu ne ko haramun a wajena ba.
Yanzu haka ne dangin Khadija na kukan cewar ba su san a inda ta tare ba, don haka ne ma shaƙiƙinta Naziru Umar ke roƙon sarkin Rano da gwamnan Kano da su taimaka su shiga tsakaninsu da kwamandan Hizba.